Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai, mu zo mu zauna lafiya tsakaninmu da kuwa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu. Da muna tsoron a kashe mu, da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa, mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu na ƴan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai askarawa gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani ba su zowa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya.
Ko shakka babu, a wannan iskan mai kaɗawa, bidiyoyin Bello Turji na ɗaya daga cikin bidiyoyin da ke yawo a kafafen sada zumunta, musamman irin aika-aikar da yake a jihar Zamfara da ma wasu yankuna na jihar Sokoto, wanda ko a makon da ya wuce an nuno wannan gagarumin ɗan bindiga inda ya ƙona ɗaya daga cikin, ko in ce biyu daga cikin motocin sojojin da suka zo a yin aiki a yankinsa. Sai dai a wannan karon ya fito ne a cikin wata saura inda ya bayyana irin yadda ake kisan Hilani da sauran mutane da ake kira suna a Fulani, wanda ya bayyana abun da sunan kisan kiyashi ne aka yi musu. Wanda abun mamaki, duk wanda ke zaune a yankin Shinkafi da ke jihar Zamfara ya san akwai sulhu da ke tsakanin su al'ummar Shinkafi ɗin da shi wannan gagarumin ɗan bindiga, wanda sulhu ne wanda su tsakaninsu da shi sun kai ba tare da sanya bakin gwamnatin jihar Zamfara ba ko kuma ta tarayya ba. Sai dai a cikin wannan faifan bidiyon ya ambaci sunan sulhu, daga ƙarshe ya kuma bayyana cewa shi wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda wannan kasurgumin ɗan bindiga yake nuna dazukan da manoman yankin ƙaramar hukumar Shinkafi suka yi noma, wanda ya bayyana cewa ba yadda za a yi ana kashe su, su kuma su bar Hausawa suna noman su lami lafiya. Wanda hakan na nuna cewa Bello Turji ga alama yana son a yi sulhu da shi ne a gwamnatance ko kuma wani abu matare kama da haka. Ga da cikakkiyar bidiyon da shi wannan a Bello Turji ya yi, inda yake jan hankalin ita kanta gwamnati da sauran al'ummar da yake rayuwa cikinsu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji. Da ko dai ban faɗa ba, duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu Muna cikin ƙoshin lafiya kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki, insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ‘yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kuwa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe muna ƴan uwa, dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai, askarawa, gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana a kan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani, ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa muna yan ga rugga Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi harka ƴan uwanmu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, komi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna Amerika shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya, har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi, ku halba ku kashe wanda za ku kashewa, ku kuma manoma ku ji. Duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani ba su zuwa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai, na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsi za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba. Ku ce ran da za ku mutuwa ku gat ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, To kaga mu mun tabbata kun kai Hausawa maka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.